Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Kuɗi da Maciji, littafi na ɗaya, littafin Nazir Adamu Saleh, wanda ni Shari'a Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa don samun littattafanmu da zarar mun ɗora. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yau kwana biyu kenan daidai tun bayan haɗuwar Amadi da Gimbiya Husaina. Hakan nan ita ce ranar da ta yi daidai da alƙawarin sake haɗuwarsu a bakin fadamar kamar yadda Husaina ta buƙata. Lokacin da Husaina ta isa bakin fadamar sai ta yi mamaki sannan ta tsunduma cikin damuwa domin ta ɗauka za ta zo ta tarar da Amadi a wurin zaune yana jiranta. Maimakon haka sai ta iska tsuntsaye birjik a bakin fadamar suna ta kai kawo abinsu suna waƙoƙi cikin muryoyi iri daban-daban masu daɗi da masu ban haushi. Kai ka ce bikin 'yar sarkin tsuntsaye ake yi. Gimbiya Husaina ta yi tsaye bakin ƙoramar tana 'yan waige-waige amma babu ko motsin Amadi. Cikin damuwa da tunanin fargabar mai yiwuwa ma ba za ta sake ganinsa ba sai ta nufi dutsen nan da ta same shi wancan lokacin zaune a kai ta zauna sannan ta zuba wa tsuntsayen da ke bakin ƙoramar idanu ba ta ko ƙiftawa. Ga shi dai a zahiri idan ka dube ta kamar tsuntsayen take kallo amma a baɗini ba su take kallo ba. Babu abin da zuciyarta ke ayyana mata sai kyakkyawar surar ɗan saurayi Amadi. Gimbiya Husaina ta tuno da daren jiya, ta tuna da cewa ko da daidai da baccin sa'a guda bai zo mata ba. Tun sa'ad da suka rabu da kyakkyawan saurayin ta koma gida sai ta kasa zaune ta kasa tsaye. Me ke damunki ne? Hassan ɗinta ne ya tambaye ta sa'ad da suke zaune tare da shi bayan almuru. Gimbiya Husaina ta dubi ɗan uwanta Hassan sai ta rasa me za ta ce da shi, domin ita dai ta san har suka rabu da saurayin babu wata bayyananniyar magana a game da soyayya ta shiga tsakaninta da shi, to amma kuma zuciyarta ta riga ta san ta kamu da ciwon son wannan kyakkyawan saurayi. A da can wani lokaci idan Husaina tana karanta labaran soyayya a cikin littattafan Larabawa, takan ga wautar mata da suke nacewa a kan son ɗa namiji domin a ganinta wauta ce kawai. Yaushe ne ma za a ce kamar ita 'yar sarki ta kamu da ciwon son wani mutum talaka wanda shi bai ma damu da ita ba? Amma yanzu da yake Husaina ta tsinci kanta a cikin irin wannan yanayin sai ta fahimci ashe dai matan nan da ta sha karanta labaransu a cikin littattafan Larabawa ba sa da laifi, ashe daman haka so yake kamar sartse. Kwanaki biyun da Husaina ke jira su zo su ne mafiya tsayi da taɓa gani a rayuwarta, domin washegarin ranar da suka haɗu da Amadi sau ɗaya tak ta sami damar cin abinci. Ko da ta sa abincin ma a bakinta sai ta ji babu daɗi kamar tana cin danƙo. Hakanan duk sa'ad da ta tuno da abin da Amadi sai ta ji zuciyarta na harbawa. Gimbiya Husaina ta ci gaba da Allah Allah gari ya sake wayewa ko ta sake ɗora idanunta a kan Amadi. Rana ta fara haske amma Husaina gani take yi kamar ma yamma ba za ta yi ba a ranar, ballantana kuma har gari ya waye ta sami ganin Amadi. Da aka jima ta fahimci kamar ranar ba ta yi mata sauri ba sai kawai ta koma ɗaki ta kwanta da zummar wai ba za ta farka ba sai magariba. Lokacin da ta farka sai ta ji lokacin ne ake kiran sallar azahar. Abubuwan suka taru suka dagule mata. Zuciyarta ta fara ba ta shawarar me zai hana idan ba za ta iya daurewa ba ta ɗauki kuyanginta su raka ta har gidan su Amadi mana. Ai kuma abin kunya ne a ce 'yar sarki ta bi talaka har gida, wata zuciyar ta ce da ita. Don haka a yanzu da Husaina ke zaune a kan dutsen tana jiran isowar Amadi cikin rashin tabbaci, sai ta yanke hukuncin cewa in har aka jima bai zo ba ko shakka babu gida za ta bi shi. Ta ɗan zame kaɗan daga kan dutsen da take zaune sannan ta zura kyawawan ƙafafunta cikin fadamar ta fara wasa da ruwa. A daidai wannan lokacin ne ta ji motsi a bayanta. Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, Allah ya huci zuciyarki, na ajiye ki zaman jira, wata sassanyar murya ce daga bayanta ke faɗin haka. Husaina ta ji wani irin daɗi ya mamaye zuciyarta, cikin farin ciki ta juyo gare shi da tattausan murmushi a kan jajayen leɓɓanta. Sannu da zuwa Amadi, ina fatan dai lafiya. Amadi ya dube ta da murmushi ya gyaɗa kai, lafiya lau ranki ya daɗe, wallahi mahaifina ne ya tsayar da ni. Husaina ta lumshe idanu cikin farin ciki, ni da na ɗauka ma ba za ka zo ba. Amadi ya girgiza kai cikin gaggawa, haba ranki ya daɗe, ni na isa ki kira na na ƙi zuwa, saboda tunanin alƙawarin nan naki ko cikakken barci ba na yi.
Saboda me? Ta tambaye shi. Amadi ya sunkuyar da kai ƙasa na tsawon lokaci bai amsa ba, sannan daga ƙarshe sai ya ɗago kai ya ce, "Saboda da zarar na rufe idanuna sai na yi ta ganin surarki ranki ya daɗe, ga shi kuma tunanin kirkinki da karamcinki ya kasa barin zuciyata." Husaina ta ji daɗi ya sake mamayar zuciyarta a karo na biyu, ta ɗago kai ta dube shi ido da ido ta ce, "Amadi, wannan shi ne kawai abin da ya hana ka bacci ko kuwa akwai wani abin daban?" Amadi ya dube ta cikin rashin fahimta ya ce, "Ban fahimce ki ba ranki ya daɗe." Husaina ta sunkuyar da kai a wannan karon, kana sai ta ce cikin wata rarrauniyar murya, "Ni kuwa tunaninka da ƙaunarka ne suka hana ni bacci." Zuciyar Amadi ta harba tsakanin haƙarƙarinsa kamar za ta huda ta fito. Bai taɓa tsammanin za ta fito fili ta bayyana masa ƙaunar tata gare shi ba. "Ranki ya daɗe." Amadi ya yi shiru bai ƙarasa ba sa'ad da ya ga Husaina ta ɗaga masa hannu. "Husaina sunana, ina fatan ranki ya daɗe ɗin nan za ta fita daga bakinka." Ta yi murmushi sannan sai ta matso kusa da shi ta ce, "Faɗa min da bakinka Amadi, kana so na?" Amadi ya ji zuciyarsa ta yanƙwane a guri guda, ko shakka ba ya yi ya san yana ƙaunarta, domin shi ma abin da ya hana shi bacci kenan a darare biyun da suka wuce, to amma shi ya san wannan soyayya da ke ƙoƙarin faruwa tsakaninsu tamkar soyayyar mafarki ce, domin ina shi ina 'yar sarki. "Rankiya Husaina, tun sa'ad da na fara ɗora idanuna a kanki na ji ina ƙaunarki, yo amma ni na riga na san ni ba zan taɓa samun ki ba, domin babu haɗin ɗan talaka da ɗan sarki." "Kada ka ce haka Amadi, domin kai ba ka san gaibu ba. In Allah ya so kai ne mijina Amadi." Ta sunkuyar da kai a zuciyarsa ya ce, "Kai lamarin duniya da ban mamaki. Ka ji kai yarinya saboda shauƙin soyayya tana sumbatan almara. Daman abin da ya sa na ce da kai ina son mu sake haɗuwa a nan domin mu yi sallama ne, ka san jibi za mu bar garin nan ni da ɗan uwana Hassan." Ahmad ya dube ta cikin mamaki, "Wane gari za ku koma?" "Wajen babban aminin mahaifinmu za a mayar da mu, Sarki Lurwanu. Na san mai yiwuwa ka san garin tun da kai mafarauci ne." Ahmad ya gyaɗa kai, "Ƙwarai kuwa na san garin domin wazirin Lurwanu ya sa fansar fatun damisa a gurina." Gimbiya Husaina ta yi ajiyar zuciya jin cewa ya san garin. "Idan kana ganin ba takura, zan so ka bi ni garin, amma ka bari har sai mun sauka a garin da kwana 2, idan ka je zan tare ka a bayan gari, ko ya ka gani?" Ahmad ya gyaɗa kai a tsorace ce, "Duk abin da kika ce haka za a yi Husaina ta." Husaina ta dube shi cikin tsananin farin ciki ta ce, "Na gode Amadina, duk duniya ba na da biyunka a cikin ruhina." Amadi ya yi ajiyar zuciya game da duban tsuntsayen da ke jejjere a bakin ƙoramar. "Yanzu yaushe za ku tafi?" "Jibi war haka muna shirin tafiya domin da almuru za mu tafi. In Allah ya so zan same ki a bayan garin kamar yadda muka yi alƙawari." Gimbiya Husaina ta cire wani kyakkyawan zoben azurfa da ke ɗan yatsanta ta miƙa wa Amadi. "Ga wannan kake tunawa da ni kafin mu sake haɗuwa. Ni kuma zan tafi da kanarin da ka bani cikin keji, ya ishe ni ɗebe kewa tun da dai kyautar ka ce." Matasan biyu suka ƙura wa juna idanu suna murmushi domin ba su son rabuwa. Da sun lura da kyau za su hangi wata farar balbela daga can cikin tsuntsayen bakin fadamar tana kallon su cikin tsananin mamaki da kaɗuwa. "La, ka ga dogayen duwatsun nan da Baba ya sha ba mu labari," Husaina ta ce da ɗan uwanta Hassan cikin doki lokaci guda kuma ta miƙe hannunta daga kan dokin ta taɓa dutsen da kyawawan yatsunta. Hassan ya dubi dutsen a yatsine sannan ya dubi ‘yar uwar tasa Husaina ya ce, "Kin gani kuwa babu abin da na tsana a rayuwata irin dogayen dutse." "Me yasa?" Husaina ta tambaye shi game da murmushi domin ta riga ta san ta fi ɗan uwanta gwaitakarta jarumta. "Kawai dai ni ba na son ganin dogayen duwatsu ne. Kawai dai ni ba na son ganin dogayen duwatsu ne. Ba na yin wata sa'ar dai in ga kamar mutuwa ce ke ƙoƙarin zuwa ta zare ni, musamman ma a irin wannan lokaci na duhu." Husaina ta bushe da dariya, "Kai dai wallahi matsoraci ne, in ba haka ba ka taɓa ganin an guje wa mutuwa? Ai duk inda kwananka ya ƙare, ko a kan duwatsu ko a cikin fadar babanmu sarki ko a cikin duhu ko hasken rana, sai mutuwa ta riske ka, domin idan ta zo babu tsimi babu dabara."
Hassan ya dubi 'yar uwar tasa da murmushi cikin duhun daren. "Wannan gaskiya ne, 'yar uwata Husaina." Sarkin dogarai da ke dab da su ya yi murmushi a cikin duhun daren sa'ad da ya ji hirar da ke gudana a tsakankaninsu. Sannan kamar yadda ya saba faɗi a kullum cikin zuciyarsa, yanzu ma sai ya ce, "Ina ma a ce 'ya'yansa ne." Sarkin dogarai ya juya baya ya dubi 'yan rakiyar tasu mutum shida, kowannensu cikin shigar yaƙi, ɗauke da kibbai masu dafi, suna tafe suna sa kakkafar dokin da aka ɗora wa akwatin dukiyar a rakiya. Wata sa'ar ko motsin ganye suka ji sai sun juya da shirin kai sara kamar macizai. Duk da wannan shiri da barazana da suke yi, ba su taɓa tsammanin wani abu makamancin fashi zai faru a kansu ba, domin sun yi imani da cewa duk wani ɓarawo da ke hanyar ya san da irin jarumta ta baradan sarki. A tunaninsu babu mai iya tunkararsu da wata barazana. "Mutanen duniya ba su da tabbas, suna iya ba ku mamaki," Sarkin Dogarai Hambara ya ce da su sa'ad da za su baro gida. Wannan shi ya sa baradan 'yan rakiya ɗaukar takubba saɓanin kwari da bakan da suka ɗauka tun farko. A can gefe guda kuma bayan Wannan shi ya sa baradan 'yan rakiya ɗaukar takubba saɓanin kwari da bakan da suka ɗauka tun farko. A can gefe guda kuma bayan duwatsun nan cikin duhu, Makwaro ne zaune yana ɗana kibiyarsa ta farko, wacce da ita ce yake fatan miƙa sarkin dogarai lahira tare da sauran jama'arsa. A can kuma ƙarshen duwatsun, sarkin ɓarayi Zangeru ne shi da abokinsa sarkin maƙera Mai Masaba. Sarkin maƙera da ɓarayi Mai Masaba sun yi kwanto suna jiran ƙarasowar tawagar ayarin. Tun farkon shigowar almuru suke nan maƙale har sun fara ƙosawa saboda tsabar riƙon kibiyar a ɗane har hannun Zangeru ya fara gumi. Suna nan maƙale lokaci kuma suna maƙyarƙyatan sanyin asuba da ya fara hurowa, wata sa'ar jikinsu har buguwa yake da na juna kamar zakarun da ruwa ya jiƙa. A daidai wannan lokacin ne suka jiyo motsin ayarin tawagar sun doso inda suka ɓoye mutanen biyu. Sarakunan ɓarayi suka dubi juna lokaci guda kuma suka hangi inda Makwaro yake maƙe. Daga inda suke zaune suna iya hango rungumemen kan Makwaro wanda ke zaune ya yi ɗani baya ko motsi kamar gunki. "Allah ya sa kada lalataccen can ya harbi yaran nan biyu," Zangeru ya ce ba tare da ya dubi Mai Masaba ba, domin tuni har sun fara jiyo hayaniyar mutanen suna hira. "Ai kuwa in ba wata sa'a ba da nisan kwana sai ya kashe su. Ka ga dai sana'ar mu ɗaya da shi, amma wallahi ni kaina tsoron rashin imaninsa nake yi." Zangeru ya ji wani gumi ya fara yi masa tsartu a doron baya, har ga Allah ba shi son abin da zai sa a kashe kyawawan 'ya'yan sarkin nan, domin shi dukiyar ce kawai a gabansa ba kisan kai ba. To sai fa gare mu ga su nan sun matso, Mai Masaba ya ce da Zangeru, sannan cikin zafin nama na ban mamaki sai ya gyara ɗanin kibiyar da ke jikin bakansa, sannan ya cilla harbi cikin ayarin ta tsakankanin duwatsun. Ba a daɗe ba suka ji an ƙwala ƙara mai tsanani, sannan sai sautin faɗowar wani abu mai sauti irin na buhun siminti. "Na sami ɗaya kafiri," Mai Masaba ya ce cikin ƙaraji. Zangeru jiki na rawa ya shafi gefen tsafaffen bantansa inda ya ƙulla duwatsun nan da Balbela ta bashi, ya tabbata yana nan, sannan sai shi ma ya cilla harbi cikin ayarin nan. Nan da nan hayaniya ta ɓarke da hargowa da iface-iface. Cikin razana da kaɗuwa daga cikin duhu, Zangeru ya hangi Makwaro ya fara cilla harbi cikinsu har sau uku. Duk harbin da ya yi sai ya jefa mutum ɗaya ƙasa. Ba daɗe ba sai wajen ya yi tsit, ba ka jin komai sai gurnani da motsin dawakai. Mai Masaba ya dubi Zangeru jikinsa na rawa yana haki ya ce, "Mun ci nasara, lalataccen can duk ya kwantar da su." Zangeru bai ko dube shi ba, jikinsa sai kirma yake yi. Abin da ke damun zuciyarsa shine kyawawan yaran 'ya'yan sarki, ko shakka baya yi Makwaro duk ya harbe su, ya kuwa tabbatar kibiyar Makwaro tsafaffiya ce, ba ta sokar mutum ya rayu. Ga mamakin Zangeru sai ya ji a karo na farko ya tsani kansa ya kuma tsani Makwaro. Don me? Don me? A wane dalili zai kashe wannan kyakkyawar budurwa ita da ɗan uwanta, bayan shi kuma nasa ɗan Amadi yana can gida lafiya ƙalau babu ko ƙwarzane a jikinsa? "Wayyo Allah, na shiga uku na lalace. Hassan!" Ihun Husaina ya ratsa cikin dajin, amsa kuwwar ta watsu cikin duwatsun. Sarakan ɓarayin biyu suka dubi juna, sannan lokaci guda suka dubi inda Makwaro yake. Kwatsam sai suka ga ya miƙe tsaye ya zaro kibiya daga cikin kwari ya ɗana ta, sannan sai ya yi awon cikin buhun.
Ya zaro kibiya daga cikin kwari ya ɗana ta, sannan sai ya yi awon cikin duhun inda suka ji ihun farko. Zangeru zuciyarsa ta harba domin ya san abin da Makwaro yake nufin yi. Cikin zafin nama na mamaki sai Zangeru ya ɗana kibiyar ya saita wuyan Makwaro ya harba. Kamar wasa sai kibiyar ta sami inda aka yi nufinta. Makwaro ya ƙwalla ihu sannan sai ya faɗi a gurin. Mai Masaba ya dubi Zangeru cikin kaɗuwa ya ce, "Haba Zangeru, kanka ɗaya kuwa, me yasa za ka harbe shi?" Zangeru ya harari Mai Masaba a cikin duhun ya ce a fusace, "Me yasa zai kashe ta bayan kuma da shauran kwananta a duniya? Ko ya ɗauka shi kaɗai yake da tsafin harbi? Yau kunama ne shi na kawo, yau kunama ne shi na kawo ƙarshen ƙaryan banza." Mai Masaba cikin kaɗuwa ya miƙe tsaye a fusace, "Ba za ta yiwu ba Zangeru, dole ne mu kashe yarinyar nan tun da shauran sun mutu, dole ne ita ma ta mutu. Idan kai ba za ka iya ba, to bari ni in tafi in ƙarasa ta." Yana gama faɗin haka sai ya fara gangarawa ƙasan dutsen ya nufi inda suka jiyo ihun budurwar nan. A daidai wannan lokacin ne Zangeru ya ji kamar wani abu na sukansa a ƙugu. Cikin sauri ya kai hannu gurin sai ya ji ya taɓa tsinken kibiya. Jikinsa na rawa ya zare kibiyar daga ƙugunsa ya ɗaga ta sama cikin duhun daren. Ko shakka baya yi daga cikin kibiyoyin da baraden sarki suka sami damar harbowa ce ta huda bantansa ta kuma ɗan soke shi kaɗan a ƙugu. Babu mamaki tashin hankali ne ya hana shi jin sukar kibiyar tun farko. Zangeru ya yi kamar ya jefar da kibiyar da ya zare daga ƙugunsa, can kuma sai ya fasa. Lokaci guda kuma ya ji wani zazzafan gumi ya fara wanke masa fuska. Ya sha jin labarin cewa duk kibiyoyin da ke kwarin baraden sarki a sheƙune suke da masifaffen dafi, wanda duk wanda ya soka ba zai rayu ba. Daga inda yake tsaye yana iya hangen faffaɗan bayan Mai Masaba wanda ke gangarowa a hankali ta tsakanin duwatsu. Kyakkyawar budurwar yarinya ce ƙarama, bai kamata ta mutu tun yanzu ba. Ni kuwa tawa ta ƙare. Kamata ya yi mu wuce lahira ni da babban abokina. Zangeru na gama faɗin haka sai ya shafi ƙugunsa inda kibiyar ta same shi. Bai yi mamakin jin gurin tuni har ya fara kumbura ba, ya ji wani zafi ya soki ƙugun kamar ana hura masa wuta. Yanzu kan ya tabbata dafi ne a jikin kibiyar. Zangeru ya jinjina kibiya a hannunsa sannan ya ɗana ta, ya ɗaga bakan sama ya saita faffaɗan bayan babban abokinsa Mai Masaba. Sannan sannu a hankali ba tare da wata nadama ba domin ya san ceton rai yake yi, sai ya saki kibiyar cul. Lokacin da Zangeru ya dawo bakin ƙatuwar ƙoramar ta Ɗan Musa tuni har gari ya waye. Tuni har gari ya gama wayewa. Ya yi sa'a bai haɗu da kowa ba sai wata tsohuwa mai sammakon tsiya da ke bayan gari a masussuka da ke dab da ƙoramar tana sheƙar gero. "Sannu da zuwa bawan Allah," tsohuwar ta ce da Zangeru sa'ad da ta gan shi tafe bisa ƙaton doki ɗauke da akwatin ƙarfe yana tafe yana layi kamar zai faɗo daga kan dokin sakamakon dafin kibiyar da ke ɗaukarsa. Bai ko dubi tsohuwar ba ya wuce kai tsaye zuwa can cikin ƙoramar jikinsa na ta rawar ɗari sakamakon mummunan zazzaɓin da ke addabarsa. Lokaci guda kuma zuciyarsa na ta tunanin halin da Husaina take ciki. Lokacin da Zangeru ya tabbata ya harbe babban abokin satarsa Mai Masaba, sai ya gangaro daga kan dutsen yana layi ya shigo har inda tawagar baraden sarkin suke duk a kwakkwance kuma a marmace. Bayan ya tabbatar babu mai wani shauran numfashi sai ya fara laluben inda Husaina take. Ya daɗe yana lalube kafin ya gano ta ƙarƙashin wani lanƙwashasshen dutse mai siffar bil'adama tana kwance a sume. Zangeru ya jujjuya ta na ɗan lokaci ya tabbatar suma ta yi ba mutuwa ba, sannan sai ya ɗaga ta ya yi abin da rabonsa da ya yi tun yana ƙarami, addu'a. "Allah sarki, kyakkyawa, Allah ya sa fatake su tsince ki." Yana gama faɗin haka sai ya nufi inda dokin akwatin dukiyar yake, ya yunƙura ya haye bisa dokin, ya juya ya kalli gawarwakin kallon ƙarshe, sannan sai ya karkata linzamin dokin ya bi ta kan gawar babban abokinsa marigayi Mai Masaba ya koma da baya. Don haka a yanzu da Zangeru ya zo bakin ƙoramar sai ya hangi wata doguwar bishiyar giginya da ke gangare. Ba a nan ya so ya tsaya ba, to amma da yake jikinsa ya gama yin rauni sai ya sauka a gurin. Bai yi mamakin jin ƙafafunsa sun kasa ɗaukan nauyinsa ba. A haka ya faɗa gurin zaman 'yan bori bai damu ba domin tuni ya shirya abin da zai a cikin zuciyarsa. Jikinsa na rawa ya lalubi inda ya ƙulle farin dutsen nan a cikin bantansa ya kwanto dutsen, sannan sai ya sa dutsen tsakanin tafin hannunsa biyu ya murza. "Gani Zangeru, me kake so masoyina?"
Farar Balbelar ta ce sa'ad da ta bayyana a gabansa. Zangeru ya dubi Balbelar yana haki, bakinsa na rawa ya ce, "Ɗan lokacin da ya rage min a duniya kaɗan ne, shi ya sa na neme ki domin ki yi min taimakon ƙarshe kuma mu yi sallama kafin na mutu." "Me kake so?" Zangeru ya dube ta ya ce, "Kai tsaye so nake ki sa 'yan uwanki su tona rami yanzun nan su binne min akwatin da ke kan dokin nan. Ina son kuma ki kawo min warka, wato takarda kenan, da alƙalami." "An gama," Balbela ta ce sannan ta ɓace. Ba a jima ba sai ta sake bayyana ita da wani danƙareren aljani ɗauke da tawada da warƙa. "Binne akwatin nan a gindin bishiyar nan. Binne akwatin nan a gindin bishiyar giginyar can," Balbelar ta umarce shi. Kafin ƙiftawa da bismillah, baƙin aljanin nan ya daki saman akwatin da ƙarfi, akwatin ta nutse a cikin ƙasa. "Ga tawada da takardar," Balbela ta ce da Zangeru. Hannunsa na rawa ya yi rubutu mai tsayi a jikin takardar da ajami, sannan ya yi wa takardar naɗin laya ya miƙa wa Balbelar ya ce, "Ga wannan ki kai wa matata, ki ce da ita ni na mutu, kuma wannan takardar ta bai wa ɗana Amadi, saƙo ne a ciki. Shi ne kaɗai gadon da zan iya bar masa a duniya." Tari ya shaƙe Zangeru, nan da nan ya fara baƙin amai na dafi. Ba a daɗe ba sai idanunsa suka kakkafe. A karo na farko a rayuwarsa sai Zangeru ya ji nadama ta zo masa. To amma duk da haka sai ya ji gamsuwa ta zo wa zuciyarsa, tun da dai wai a tunaninsa ya yi abin kirki a karo na farko, ya ceci rayuwar Husaina, da wannan tunanin ya mace. Balbelar ta dubi gawar Zangeru, sai ta dubi ƙaton baƙin aljanin ta ce, "Zauna a nan ka yi ta gadin wannan akwatin daga yanzu har zuwa abin da hali zai yi." "An gama, ranki daɗe." Baƙin aljanin ya daki ƙasa, wata ƙatuwar kujera ta hudo ƙasa ta fito. Aljanin ya hau kai ya harɗe sannan ya ce, "Yi tafiyar ki ranki daɗe, kar ki ji komai, ni ina nan kafin Allah ya ɗauki raina." Balbelar ta yi fir da naɗaɗɗiyar takardar a bakinta. Har zuwa lokacin da Amadi ya fara hango dogayen duwatsun, hawaye bai daina kwarara a kan fuskarsa ba. Abin da ya sa shi kuka wiwi shi ne mutuwar mahaifansa guda biyu duk lokaci guda. Amadi ba zai taɓa mantawa da.